Littafin Zaɓin Wasa. Fitarsu daga gate ɗin gidan, Unaisa ta ɗaga kai ta kalli mahaifiyarta, ganin da take janta ya sa ta fisge hannunta daga nata. Tsayawa ta yi cak a inda take. Juya mama ta yi ta sauri tana kallon da mamakin dalilin tsayuwar ta. Mama, me yasa zaki aikata irin wannan? Ko kin san cewa saurin hukunci na haifar da dana sani? Haba mama, bai kamata ki aikata haka ba. Ga wani bawa haka ba. Ga wani bawa, ga wani bawa, wannan rashin adalci ne da muke wa junanmu. Shin menene laifin da zaki yi mata irin wannan hukuncin? Kuka fa take kina kallo, amma kin gagara ba ta dama ɗaya tak ki tsaya ki ji uzurinta da dalilin da yasa ta aikata miki ko ma wani irin laifi ne. Mama, na sani tun tasowata ban taɓa miki musu akan duk wani abu da kike umarce ni ba. Amma yau ɗaya dai mama zan bijire domin sanin haƙiƙanin abun da wannan matar ta yi miki da har yasa kike ƙoƙarin aikata kuskure bayan baya daga cikin ɗabi'un mutanen kirki. Kaga ɗan uwanka a mugun hali da zaka iya taimakon sa, amma ka kasa aikata haka a gare shi. Mama, ki tafi abinki, ni zan tsaya na ji abun da yake faruwa. Idan ya so na biyo ki a baya. Na miki alƙawarin ko minti guda baran ƙara ba, daga lokacin da na san abun da yake faruwa zan dawo gare ki. Baran zauna ba har sai idan ke da kanki kika min izini ci gaba da zama. Tana kawai nan da maganar ta, ta juya da sauri ta bar gurin. Kiranta mama take so da nufin dakatar ta, amma sai dai duk jikinta yayi sanyi da irin kalaman ƴar ta. Kallon hanya ta yi, amma sai ta ga ina har Unaisa ta shige ko ƙyallinta ba ta gani. Dafa kafaɗar da ta ji aka yi ya sa ta saurin ɗagowa. Hannun Unaisa ta sa tana share mata hawayen da ke kwance saman fuskarta, tana kuma girgiza mata kai. Saurin riƙo ta Ummi ta yi ta rungume ta a jikinta sosai. Shigowar Rumaisa ta sa Ummi saurin miƙewa tana sakin Unaisa. Nufar ta yi da zuwa ko da bata ta bata wani wawan runguma, cikin kuka take faɗin, "Dan Allah Rumaisa, kar ki tafi, ki tsaya ki ji uzurina. Ba don ni ba, ba kuma don halina ba, sai don girman Allah da nake haɗa ki da shi. Na miki alƙawarin wallahi ko da ba za ki amince ba, zan faɗa miki gaskiya da ta sa na kawo ku gidan nan. A yau na sani a wancan ranar ba na ɓoye miki abubuwa da dama, ban yi miki bayanin su ba game da ciwon da ɗan uwan nawa yake da shi, amma yau na yi alƙawarin sanar miki, ko da kuwa a ce idan kin ji hakan ba za hana ki tafiya ba. Na san dai Allah ba zai taɓa kama ni da laifin na zalunce ki ba." Ita dai mama bata tanka mata ba, haka ko ita ma Unaisa da ke tsaye gefe kasa yin magana tayi, sai kallon mamaki take bin su da shi. A ran take tambayar kanta, wace gaskiya ce wannan da Ummi take son faɗa wa mama? Meye dalilin sa take roƙon mama haka kuma tana kuka? Rashin amsa ya sa ta katse tunanin ta cigaba da kallon su. Hannun su Ummi ta riƙe, dukkan su biyu suka kama hanyar barin wajen. Zuciyarta cike da fargabar irin hukuncin da Rumaisa za ta ɗauka idan ta ji dalilin da na yi wannan al'amarin. Ba su tsaya falo ba sai can ƙuryar ɗaki Ummi, inda ta zaunar da su bakin gado, ita kuma ta zauna a kan stool na gaban mironta. Gyaran murya ta yi sannan ta kalli mama. "Da farko dai Rumaisa, zan fara baki haƙuri akan abun da ya faru. Na ɓoye miki gaskiya da niyyar har kawo wannan lokacin ban sanar da ke ba, amma ina roƙon ki afuwa bisa wannan abun da ya faru." Shiru ta ɗaya tana jan numfashi game da sake goge fuskarta. Asalin mutanen wannan gari ne, amma muna zaune ne a cikin gari, ma'ana a cikin ƙwaryar birnin Kano Dabo. Mu mazauna unguwar Zango ne, kamar yadda a baya na faɗa miki sunan mahaifinmu, yanzu babu buƙatar na sake maimaita miki. Haka kuma na faɗa miki wasu ƴan abubuwan dangane da asalinmu. Asalin abun da ya samu ɗan uwana Abdallah ya samo asali ne tun daga lokacin da matarsa ta samu haɗari, wanda kuma tun a lokacin Allah ya karɓi abarsa a hanyar ta na dawowa daga gida, inda suka yi karo da babbar mota. A yanda muka ga gawarta da labarin da muka ji daga bakin police, ko shurawa ba su yi ba, haka aka zaro su cikin motar. A lokacin da ɗan uwana ya samu labarin rasuwar matar tasa, karyatawa yayi, saboda ko lokacin da suke kan hanya kafin afkuwar lamarin su yi magana da waya. Bayan an kawo gawar ne gida za a yi jana'izar su ita da direba ya yanke jiki ya faɗi. Tun ganin farko da yawa gawar da aka kai shi asibiti, bayan likitoci sun ba shi taimakon gaggawa ya farfaɗo, sai dai ya tashi da surutai kamar wanda ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. Allurai suka sake masa wanda suka taimaka masa wajen samuwar baccinsa. A tunanin su yin hakan zai taimaka masa ko da ya farka zai tashi babu surutu. To bayan farkawarsa ya tashi lafiya ƙalau, aka kira likita ya duba shi ya ba mu damar zuwa a yi hoton ƙwaƙwalwa. Bayan mun dawo likitan ya duba ya ba mu tabbacin yana cikin hankalinsa. Daga nan suka riƙe mu na wasu 'yan kwanaki. A rana ta huɗu da muka yi asibiti ya farka. Yanayinsa kaɗai ya isa ya tabbatar maka da yana tattare da damuwa. Ko da na tambaye shi me ke damunsa, buɗar bakin sai ya ce min, "Ina Rumana?" Tambayar da ya min ta sa na ji babu daɗi. Don kuwa tsoron amsar da zan bashi nake. Ganin irin kallon da yake min da kuma halin da yake ciki, sai na ga bai kamata na sanar da shi gaskiya ba. Wannan ya sa na yi tunanin kawai na lallaɓa shi a lokacin har zuwa sanda Allah zai sa a sallame mu. Hakan kuwa aka yi. Lokacin Na bashi tabbacin tana gida, bata ma jima da tafiya ba, ta ce za ta je ta dawo. Haka dai muka tai da shi. A duk lokacin da zai tambaye ni ita sai na faɗa masa ai ta je ta dawo, sai dai kawai ya yi shiru. Tun yana yarda har ya koma min kallon zargi. Ni kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ci gaba da lallaɓawa har zuwa lokacin da aka sallame mu muka koma gida. Babban tashin hankali na a lokacin da muka dawo shine yanda ya damu da maganar ta. Nan na rasa amsar da zan bashi, ban san kuma ya aka yi ba ya san maganar da nake ɓoye masa akan mutuwar tata, duba da halin da yake shiga a kanta tun da ya sake suma a lokacin da muka koma hospital. Likitoci suka duba shi, bayan sun bashi taimako akan abin da za su iya, da suka ga babu nasara wannan karon sai suka tattaro suka sallamo mu tare da ba mu shawarwari akan mu je mu nemi shawarar su kan matsalarsa, duk da hoton ƙwaƙwalwarsa lafiya ƙalau ya nuna. Kamar yadda aka ba mu shawara haka muka yi. Bayan mun je mun ga masu likitocin ƙwaƙwalwa, wani doctor ya ɗora mu akan wasu allurai da za su taimaka masa wajen samun rangwame game da rashin lafiyarsa. Alhamdulillah, tun daga lokacin kam muna ganin canji a tare da shi, sai dai lokaci lokaci abun nasa kuma sai ya tafi sai ya tafi sai ya sake dawowa. A kullum gani yake kamar wasa ake masa da hankali. Rumana tana raye, tunda bai san komai game da jana'izar ta ba. Cike da tausayi muryarta da sanyi bayan ta goge hawayen fuskar ta furta, "Allah sarki, Allah mai rahama, shi kuma Ubangiji ya yaye masa wannan damuwa da yake cikinta. Amin." Ummi ta amsa wa Unaisa da addu'ar da ta yi. Ita ko mama har lokacin tana zaune amma ko tari bata yi ba. Jin Ummi ta yi shiru bata ƙara komai akan maganar ta ba yasa ta miƙe tana gyara tsayuwarta. "To Unaisa, yanzu sai ki tashi ki wuce mu tafi. Ko tunda kin ji abin da kike son ji." "To mama, mu je." Cikin sanyin jiki ta amsa mama tana miƙewa, zuciyarta babu daɗi dan tana tunanin halin da za su faɗa idan har suka bar wannan gidan. "Ku dakata tukunna, ina da sauran magana da ke Rumaisa." Waiwayawa mama tayi tana kallon Ummi, fuskar ta cike da alamar tambaya. "Ƙwarai ina da abun cewa har yanzu." A hankali ta miƙe daga inda take ta nufi can cikin durowa. Wani tsohon akwati ta janyo, a gaban mama ta ajiye shi, sannan ta shiga buɗewa. Ƙaton album ta fiddo ta shiga buɗe shi. Tun daga shafin farko hotonta ne a jiki ya bayyana, wanda hatta da ita kanta mama sai da ta tsorata. Buɗe ido ta yi sosai tana kallon fuskar ta cike da tsantsar mamaki da ya kasa ɓoyuwa fili ta furta, "Ina kuma kika samo hoto na, Hajiya?" Da murmushi Ummi ta yi tana zaro hoton daga cikin inda yake maƙale ta miƙa wa mama. Unaisa ma kusa da mama ta koma tana leƙa fuskar ta da mamakin ganin wannan hoton. "Wannan da kike gani kike tsammani ke ce ko? Ko kaɗan ba ki san ta ba, haka ita bana jin ta san ki. Kawai dai halittar Allah ce sa kuka yi tsananin kama da juna ba tare da haɗa alaƙa da junanku ba. Wannan ita ce Rumana, mahaifiyar Akmal." Dum ƙirjin Unaisa ya ba da sauti da sai da ta yi hanzarin dafewa saboda tsabar firgitar da ta yi jin sunansa haka kawai. "Tabbas idan baki manta ba, a wancan ranar da muka haɗu da ke, idan har zaki tuna yanayin, zaki gano mamakin da nake da na ganki, sai dai kawai na ɓoye ne ba don komai sai don idan har na bari kika gano hakan zai zaki iya ƙin yarda da ni a lokacin. Maganar da kika min ta shin ina neman aiki ne ita ta sake bani ƙwarin gwiwa tuwa da ku, ba don komai ba sai don wani tunani da na yi a lokacin game da rashin lafiyar ɗan uwana. Wallahi tun a lokacin na ji baran iya barin ki kubce min ba, saboda na hangi nasara a cikin zaman da za mu yi da ku. Tabbas idan har na kawo ki gidan nan, matuƙar ɗan uwana zai yi arba da ke, ina kyautata zaton zai iya tashi daga wannan jinyar. Haka ko da kika sanar da ni, akwai yarinyar ki da zaki ɗauko zuwa gobe sai ku zo gida ku same ni. Ai kin ga ban baki wannan damar ba ko? To wallahi lokacin zuciyata ta ƙi nutsuwa, gani nake kamar idan kika tafi ba zan sake samun damar ganin ki ba. Shi yasa na yi ta miki naci har kika yarda kika biyo ni muka je inda kika bar Unaisa, daga nan kuma muka kamo hanyar tuwa. Na san dai wannan ya faru kuma ke ma kin shaida da abin da ya faru tsakaninmu a wancan ranar, sai dai baki san dalilin da yasa na ɗauko ku ba. Kawai dai abin da na san zaki iya tuna shine na ce miki zaki dinga taya ni jinyar ɗan uwana, amma bayan wannan baki san komai ba." Shiru duka suka yi har lokacin mama sai juya hoton a hannunta take, haka kuma har lokacin bata gama gaskata ba ita ce a jikin hoton ba, sai dai kawai abin da ta fi yarda da shi shine take kuma tuna yadda ta rayu a gidan marayu da yadda suka iske Alhaji Abdullahi a ɗakinsa. Tabbas lokacin da ya farka sunan Rumana ya kira ta da shi. Wannan tunanin shi ya sake bata damar gane cewa suna tsananin kama ne kawai. Dogon numfashi ta sauke tana miƙa Hajiyar hoton tana faɗin, "Allah ya kyauta." Kallon rashin fahimta suka mata daga Ummi har Unaisa, ita ko bata wani bi ta kansu ba ta miƙe. Ganin haka yasa duk su ma suka miƙe. Unaisa cikin raunin zuciya ta kalli mama, "Dan girman Allah ki haƙuri, kar ki ce za ki tafi a karo na biyu bayan sanin gaskiya. Kar fa ki manta ke mahaifiya ce, kin nuna min jin tausayi, abu ne mai kyau haka taimakon wanda yake cikin tsananin buƙata. Kina da damar da zaki yi amfani da ita ki fidda wannan bawan Allah daga cikin ƙangin wahalar da yake fama da ita.
Har na tsawon lokaci. Kada ki haka ya mahaifiyata, idan har kika juya baya akan taimakon bayan Allah baki iko, to ki sani Ubangiji zai iya jarabar ki da abun da bai jarabi bawansa da shi ba. Shin ya kike tsammani a lokacin da ke ma wani da yake da iko taimaka miki ya juya baya ba tare da tausaya miki ba? Kwatankwacin abin da zaki ji a lokacin, haka shi ma wannan bawan Allah zai ji idan har kika tafi. Ki yi min afuwa mahaifiyata idan har na faɗi wani abun da ya ɓata miki rai. Ban yi nufi ba sai don na tunatar da ke abin da zuciyarki ke shirin sawa ki aikata na ba daidai ba. Kanta ta sauke ƙasa bayan ta gama magana, hannayenta sarƙe a cikin na juna, tana murza yatsunta da jiran hukuncin da mama za ta yanke musu. Shin za ta bata umarni ne akan su tafi ko kuwa za su tsaya ne don taimakawa? Na gode Unaisa da tunatar da ni da kike akan lokaci. Yanzu kam na fahimci abin da kike son tunatar da ni, wanda zuciyata ke son manta da shi. Tabbas ina alfahari da ke da zamowar ƴa ta gari a gare ni. Zama da ke na ƙara bani damar yin abin da zuciyata kan mantar da ni. Ina alfahari da kasancewarki ƴata ɗaya tak da na mallaka a doron duniya. Allah ya miki albarka. Murmushi ne ya suɓuce musu su duka, daga Ummi har Unaisa, suna kallon mama da ke share ƙwallar da ya taru mata. Rungume ta suka yi duka, kowa da farin ciki fal zuciyarsa. Ita Ummi tana farin cikin amincewar da ta yi za ta zauna ta taimaka ɗan uwanta. Ita kuma Unaisa tana farin cikin sun samu damar da za su ci gaba da rayuwarsu a cikin wadata, babu wani takura ko matsi da za su sake fuskanta. Alhamdulillah, tsarki ya tabbata, tsarki, yabo, godiya sun tabbata ga mahaliccin mu. Rumaisa, ina ƙara godiya gare ki da wannan tausayawa da taki a gare mu. Tabbas ko da ace biyan ku za mu yi akan wannan aikin, ba lallai mu iya biyan ku ba kamar yadda ya kamata ba. Abun da kawai za mu iya yi muku shine addu'ar fatan alkhairi da ci gaba da roƙa muku gafarar Ubangiji. Murmushi kawai mama ta sake yi. Hannun Unaisa Ummi ta kamo tana kallon. Tabbas Unaisa kin cika ƴa ta gari wacce iyayenta za su yi alfahari da samun ta. Na tabbatar ba don kasancewar ki ba a yau da komai ya gama rushewa, amma sanadiyar ki gashi kin canja wa komai mazauninsa. Na gode, na gode. Allah ya miki albarka, albarkacin rayuwar ya miki albarka, ya albarkaci rayuwarki, ya baki ƴaƴa da za su ji ƙanki, ya shiryar miki da su ta hanya madaidaiciya. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi alamun ta ji kunyar magana. Ita ko mama ta amsa da amin. Kanta Ummi ta ɗago tana faɗin, to menene kuma na jin kunya dan na ce ƴaƴa ne kike sunkuyar da kai haka? Yau na ga ja'ira, ke ba haihuwa muka same ki? Sake ɓoye fuskar ta yi a jikin Ummi tana dariya. Dariyar su ma duka suka yi. Ummi ta sake rungume tana shafa kanta. Sai sake sa mata albarka take. Tun daga wannan lokacin zancen tafiya bai kuma tasowa ba. Mama da Ummi sun duƙufa wajen baiwa Alhaji Abdullahi kulawa, duk da mama dauriya kawai take tana zuwa gurin da yake, amma can ƙasan zuciyarta tana ganin rashin dacewar hakan a matsayinta na wacce ba muharramarsa ba. Duk da ba wai wani abu suke aikatawa na ba daidai ba da har zai kasance ya saɓa dokar Allah. Kuma alhamdulillah, tun daga ranar da ta fara ba da nata gudunmawar, jikinsa sai ya zama yana samun sauƙi sosai. Cikin hukuncin Ubangiji, duk surutun da yake na kiran Malam yanzu ya daina. Aikinta yanzu kullum ta gyara jikinta ta zauna a ɗakin cikin kwalliya kamar yadda ainihin rumarsa take a duk lokacin da ya yi tozali da ita. Ba za ka ji shi yana kiraye-kirayen sunan ba, sai dai ya ta miƙa mata hannu alamun ta matso kusa da shi. Wannan abun shine ya soma damun mama a cikin wannan lokacin, har take jin nadamar amincewa da wannan taimako da ta yi niyyar yi a wasu lokutan. Kwanaki sun tura, inda a halin da ake ciki tuni Ummi ta sa aka nema wa Unaisa makaranta ta ci gaba da zuwa, sai dai kasancewar shekarunta da suka ja da kuma ƙoƙarinta ya sa aka fara tunanin yi mata tsallaken aji. Mama ce zaune a falo, fuskar ta da damuwa, kasancewar yanzu lokaci ya zo da har tana iya zama duk inda ya mata a cikin gidan. Ummi ce ta fito daga ɗakin bayan gama ba wa ɗan uwan nata abinci. Kasancewar yanzu an samu na sauyi har yana iya zama a bashi abinci. Bayan ta iske ta ta dafa ta, ita ma fuskar ta kamar tana cikin damuwa. Kallon ta kawai mama ta yi ta ɗan ɗauke kai. Rumaisa, taso mu je, akwai magana za mu yi da ke. Babu musu ta miƙe suka kama hanyar barin gurin. Direct ɗaki suka shige, can ƙurya suka maƙale. Bayan sun zauna, Ummi ta kalli mama tana sakin ajiyar zuciya. A gaskiya Rumaisa, lamarin ya fara damuna. Kallon ta kawai ta yi da rashin gane ina magana ta dosa. Na sani ke kanki wasu abubuwan kawai kina daurewa ne zuciyarki kina yin su, amma ba wai don kina son faruwar su ba, amma ina mai ƙara baki haƙuri bisa abubuwan da ke faruwa yanzu. Wannan dalilin yasa na yanke shawarar samun ki muyi magana ta fahimta. Kuma ba tun yau ba dama nake da hasashen sanar da ke, sai dai ina ganin kamar ba za ki amince da abin da zan faɗa ba. Ki yi haƙuri ko da ace magana ba za ta yi miki daɗi ba. Na yanke hakan ne a matsayin shi ne kawai zai zame mana mafita daga ni ke da kuma ɗan uwana wato Abdullahi. Ita dai har lokacin mama kallonta take, bata ce komai ba, saboda yadda take mata jawabin yasa ta gano manufar da ta sa ta Ya sa ta kasa gano manufar da ta sa ta yin mata wannan zancen. Tambayar da zan miki a yanzu shine, shin kina ganin zaki iya amincewa da auren ɗan uwana Abdallah? Maganar ta shiga yi mata amsa kuwa a cikin kunnuwanta, tsabar mamakin jin maganar san ta hana ta ma fahimtar shin mafarki ne ko kuwa gaske ne haka da take ji. Taɓa ta da Ummi ta yi ganin yadda take kame bata motsi ya dawo da ita duniyar. Sauri ta miƙe tana faɗin ina zuwa. Toilet ta shiga ta kulle ƙofar da kyau, daidai bakin miro ta tsaya tana kallon kanta ciki. Da sauri kuma ta buɗe ta tattara an da fuskar ta shiga zuba ruwan sanyi. A tunaninta har lokacin cikin bacci take, an jima kaɗan za ta farka ta tarar cikin mafarki ta amsa. Sai dai kash, duk wanda take zuba ya tabbatar da gaske wannan al'amarin ke faruwa, babu ƙarya ko ɗaya cikin sa. Tawul ta ɗauka ƙarami ta tsane fuskarta, sannan ta sake ƙara kanta kallo don kanta kuma da ta gaji da ta fito daga toilet ɗin ta dawo. Har lokacin Ummi na zaune tana jiran ganin dawowarta. Wuri ta samu ta zauna sannan ta kalli Ummi ta faɗin, amma me yasa kika yi wannan tunanin bayan baki nemi shawarar shi ɗan uwan naki ba? Duk da dai na san har yanzu bai san ba ni ce ainihin Rumana ba. Murmushi Ummi ta yi mata, haba mai sake ma da kanki kin san gaskiya idan har a wannan lokacin ne babu buƙatar ace na nemi shawararsa, kasancewa har yanzu bai gama samun sauƙi gaba ɗaya ba, amma dai jiki alhamdulillah, kuma na tabbatar idan har hakan ta kasance shi ma bare taɓa ƙi ba, duk da lokacin da zai sani ba shi da damar da zai ce na yi masa ba daidai ba. Burina ki ce kin amince da wannan magana, na tabbatar dukanmu za mu yi farin ciki. Shiru mama tayi tana sauraron jawabin Ummi, sai dai zuciyarta na ayyana mata ta sanar da Ummi gaskiya daga inda ta fito, gudun kar nan gaba su yi bincike su gano bata da wani cikakken asali su guje ta bayan ta gama musu amfani. Shikenan, na ji bayanin ki, amma a gaskiya ina jin tsoron abin da zai biyo baya idan har kika san asalina da inda na fito. Na tabbatar ba lallai ne ku amince ku karɓe ni a matsayin da kuke son ajiye ni ba. Ya isa haka nan Rumaisa, ba sai kin ba kanki wahala ba wajen yi min jawabi. Tabbas na san abin da baki tsammani na sani ba. Nan ta kwashe duk abin da ta sani game da ita da ta ji a lokacin da suke magana da Unaisa game da asalin da ta faɗa wa mama. Tabbas tun a wancan lokacin da na ji wannan magana na so mu yi magana da ke, amma sai na ji tsoron kada ki amincewa. Sai yanzu da Allah ya nufe ni da yi miki magana, ina fatan kuma ba za ki bani kunya ba, za ki amince da buƙatar da na zo miki ita. Amma kafin nan zan baki lokaci ki shawara, idan ya so kya sanar da ni abin da kika yanke. Bata ce komai ba har Ummi ta gama jawabin, ta tashi ta fice ta bar mama riƙe da haɓa tana mamakin wannan magana da Ummi ta zo mata da ita. Lokaci ya daɗa tafiya, a kullum Ummi jira take ji amsa daga bakin mama, amma shiru kake ji wai malam ya ci ruwa. Cikin haka ne wata rana ta iske ta da tambaya, har yanzu bata gama shawara ba? A'a Hajiya, wannan al'amarin fa ni dai ina tunanin kawai mu bar shi don Allah. Ina ganin haka zai fi mana alheri daga ni har ku. Kin riga kin san daga inda na fito, bai kamata kuma a ce duk da sanin da kika yi ba ki faɗa wa idanun ƙasa ba. Ina ganin mu yi haƙuri kawai zai fi mana. Kin gama faɗan abin da zaki faɗa? Shiru mama tana mata kallo kamar ya ta gama kuma. Na sani Rumaisa, ba don kuma kike wannan ba sai don gudun faruwar wata matsala a nan gaba, amma ba wai don ba kya son ɗan uwana ba ko kuwa shi baya son ki ba. Duk kina yin haka ne don kare martabar ki da toshe duk wata hanya da za a zage ki. Na tabbata baya ga wannan babu wani dalilin da kike da shi na ƙin amincewa. Idan kuma har kina da wani dalilin ko uzurin, to yanzu ki sanar da ni. Ni kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin ban tauye miki haƙƙin ki ba. Shiru ɗakin ya ɗauka, kowacce tana sauraron jin abin da ƴar uwarta za ta faɗa. Sun ɗauki lokaci a haka babu wacce ta tanka wa ƴar uwarta. Hakan ta sa Ummi yin murmushi. To kin ga abin da nake faɗa miki, kawai ki addu'a sannan ki bar komai gurin Ubangiji, shi zai yi ikonsa. Duk abin da zaki ga ya faru kar ki tada hankali, ki yi addu'a, insha Allah hakan alkhairi ne, kuma da sannu dukkan mu za mu yi farin ciki. Murmushi duka suka yi, sannan mama cikin jin kunya ta furta, shikenan, to Allah za a mana abin da ya fi alkhairi, amin summa amin. Ummi ta amsa tana mai tsananin farin ciki da hukuncin da suka zartar. Ummi jin take ina ma ce gobe ne al'amarin zai kasance, amma ko ya ne to fa bara ta bari ya wuce 'yan kwanaki ba, don dole ne su yi komai cikin sirri kuma ba da ɓata lokaci ba. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya kankama ta ɓangaren Ummi. Dama ita kanta uwar gayya wato mama, duk wannan buji da ake yi Alhamdulillah bai sani ba, kuma sun yi haka ne ba don komai sai don kada a sake komawa 'yar gidan jiya. Haka mama ta sanar da gida halin da ake cikin. Masu goyon bayan al'amarin da waɗanda ma ba sa goyon bayan al'amarin duk sun bayyana kawunansu, sai dai duk baƙin cikin mai baƙin ciki idan Allah ya so zai zartar da hukuncinsa, baya taɓa yin nasara. Haka ce ta faru wannan lokacin ma, kasancewar duk.